Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun daga farkon hanyar da za ta kai ga masarautar zuwa ta, mutane ne suke ta tururuwar isa masarautar. Wadda alamu suka nuna gagarumin abu ne yake faruwa a masarautar. Hannun Yabi na kama da na ji ita ma ashe rawa suke yi duk kuwa da mu a mota muke, mutanen kuwa a ƙasa suke. Muna zuwa ƙofar masarautar muka ganta a rufe, sai dai akwai tsaro sosai don yadda wajen ya cika mutane na ta hayaniya. Leƙawa wanda ke gaban motar me suna ganin shi suka yi saurin buɗe ƙofar motar ta kutsa kai cikin masarautar. Ba mu tsaya ko ina ba sai gaban fadar. Fadar mai martaba Sarki Usman Muhammad Madiba Saji. Sai muka ga ashe cikar da aka yi a wajen ma kaɗan ce a kan ta ciki. "Ku fito," ya ce mana bayan ya daidaita motar a waje ɗaya. Na sake ƙanƙame hannun Yabi don yadda nake jin kamar zan faɗi saboda jiri muka fito. Duk sai hankalin mutane suka koma kanmu kamar sun ga wani abin mamaki. Kai tsaye cikin fadar aka umarce mu da shiga. Daga nesa na hango wani kamar mai martaba a ƙasa, kansa a duƙe, sai wanda ko tantama ba na yi gimbiya ce a gefensa tana kuka sosai, sai dai babu wanda ke kallon ma inda take. Kaina ya sake kwancewa ganin wani daban akan karagar sarki, wani da ba kowa ba ne sai ɗan uwan sarkin da duk wanda ya kwana ya tashi ya san yadda shaƙuwa mai ƙarfi ke tsakaninsa da sarkin, don babu yadda za a yi sarki ya wani abu ba tare da saninsa ba. Gefe muka samu muka rakuɓe, karo na farko da muka samu kanmu a irin wannan wajen da ke cike da manyan mutanen masarautar, wanda da tsakaninmu da su sai dai hange daga nesa. Masha Allah, ga su ma sun ƙaraso. Wani da yake tsaye ta gefen sabon sarkin ya ce duk suka mai da kallon su kanmu. "Taso," wani ya bani umarni. Ban iya tashi ba sai jan kafa da na isa gabansu. Na duƙar da kaina saboda yadda kwarjininsu ya cika wajen. Wannan ita ce yarinyar da suka yi amfani wajen cimma burinsu, kuma ita ce ta haifi yaran nan guda biyu da suka ɗauko suka nuna wa kowa a matsayin yaran da Gimbiya ta haifa. Ga ta nan, sai ku ji daga bakinta. Wani da ya kasance babba a cikin 'yan majalisar sarki ya ce, "Baiwar Allah, muna son jin me ya faru. Kar ki ji tsoron komai, ki yi bayani, babu wanda zai miki komai a nan." Wani ya ɗaura a kan abin da ɗayan ya ce, ba tare da dogon tunani ba na shiga ba su labarin komai, wanda sai bayan na sanar musu da komai sannan na fuskanci duk abin da yake faruwa. Sannan na fuskanci gadar zare aka shirya ma sarki da Gimbiya bayan jin bayani na. Mutane suka yi ta girgiza kai wanda ina kallon lokacin da sarki ya girgiza kansa, yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shige. Sai dai a ce duk abin nan ba wai ainihin abin da ya faru ba ne ba. Wani ainihin maganar da aka fara ba kenan, kawai sun yi amfani da magana ta ne wajen sake tabbatar da abin da suke son tabbatar wa ɗimbin al'ummar masarautar Saji. Mutane ne wanda aƙalla za su kai su 10 aka ba wa umarnin shigowa cikin fadar, dukkaninsu kallo ɗaya za ka yi musu, ka san suna cikin tashin hankali. Na farko ne ya fara magana, "Tsawon shekara guda kenan da kashe min ɗan uwana, kuma ba kowa ba ne sai mai martaba Sarki Usman." Da sauri Sarki Usman ya ɗago kansa, mamakin maganar mutumin da bai taɓa gani ba ya shige shi. Shi da tun da ya fara mulki bai taɓa salwantar da ran ko da kiyashi ba ne ba balle mutum sukutum da guda. Amma ba wannan ba ne zai baki mamaki. Sai yadda dukkan mutanen suka kawo ƙwaƙƙwarar hujjar da har yanzu ni kaina na kasa gane yadda aka yi hakan ta faru. Idan dai za ka duba ƙarfin hujjar da suka kawo ne, to tabbas babu wanda ba zai ba wa mai martaba laifin ba. Amma kuma anya zai aikata hakan? Anya zai iya kashe mutum akan haihuwa? Ko da sun aikata min zalunci mafi muni duk akan haihuwar, amma ban yarda da mai martaba zai iya aikata hakan ba. Menene hujjar da suka yi amfani da ita akan mai martaba? Na farko, an samu shaidar mutane kusan 40 wanda daga ciki har da makusantan mai martaba. Sannan dukkanin gawarwakin mutanen an same su ne a wani ɗakin sirri na mai martaba ɗin, wanda babu wanda yake shiga wajen sai shi sarkin shi kaɗai. Wanda ake bawa labarin ta ja doguwar ajiyar zuciya. Bayan nan me ya faru? Bayan nan komai ya ƙare. Mutanen wannan masarautar da kansu suka yi wa sarki da gimbiya korar kare. Korar da ba a taɓa yi wa ko da bawa ba ne irinsa balle sarki. Sai dai babu al'ummar da za su kama sarkin da ya kasance shugaba a gare su Da wannan laifin su ƙyale shi. Kina nufin tun ranar babu wanda ya sake jin labarin sarki da gimbiyar? Babu wanda ya sake ji. To amma ya aka yi kika samu kanki a nan, ina jariran? Ya aka yi da su? Kuka ta saka sosai ta kasa magana tana tuna yadda komai ya kasance. Bayan ta ba su yardarta, ashe amfani kawai suka yi da ita don cimma manufarsu. Da kansa Sarki Usman ya ɗauki yaran ya damƙa su a hannuna. Ya kuma umarce ni da na tafi na yi nisa da kowa na fara sabuwar rayuwa. Ya kuma gargaɗe ni da kar na kuskura na dawo komai rintsi. Na yi abin da ya ce. Na yi abin da ya ce, na ɗauki yaran da Yabi da nufin barin masarautar. A hanyar mu ta tafiya ne muka haɗu da wani mai suna Mahadi. Ya tsaida mu sannan ya umarce mu da mu zo ya kai mu inda za mu zauna zuwa gobe, saboda kar mu tafi yanzu dare ya yi mana. Muka yarda da shi ya kai mu wani gida. Cikin dare muna kwance na ji kamar kakarin mutum. Na tashi da sauri na haska 'yar ƙaramar fitila. Yabi na gani a kwance tana kakarin mutuwa. Da sauri ne kanta ina kiran sunanta. Bata iya amsawa ba sai dai ta ɗauki hannuna ta saka wani abu a ciki. Ta ɗan hasken na kalla sai na ga zobe mai tsananin haske. Muryarta na fita da ƙyar ta ce, ki ɗauki yaran ku gudu. Za su kashe su. Su waye za su kashe su? Me muka yi musu? Na hau tambayar ta ina kuka sosai ganin yadda cikinta ke fidda jini. Kar ki ɓata lokaci Aminatu, ki yi haƙuri ba zan rayu ba. Amma duk yadda za ki yi ki tabbatar yaran sun rayu. Ki tabbatar sun kai lokacin da ya kamata su kai. Tashi ne da sauri jin motsin an taɓa ƙofa ne kan yaran na ɗauke su ne saurin neman hanyar da zan gudu. Windo na kalla na ga tsawon ba zai yi na iya hawa ba. Na dawo ciki ina kuka ina tunanin yadda zan yi na tseratar da yaron ko da ni ba zan rayu ba. Da sauri na shimfiɗa mayafina wanda ya kasance babba kuma mai kauri. Na ɗaure su a ciki na bar musu ‘yar hanyar da za su sha iska. Daga can gefe na hangi wata igiya ba tare da dogon nazari ba. Na jawo igiyar na ɗaura ta a jikin mayafin nawa sannan na yi wajen windon na leƙa na ga iya zurfin wajen. Na yi addu'a sannan na zura su ta windon ina jan igiyar hankali na a tashe. Duk yadda aka buga ƙofar wadda sai a sannan na gane ya rufe ƙofar tai. Kamar an riƙe igiyar haka na ji. Na kama tagar na leƙa sai na ga inuwar mutum a tsaye a wajen. Ban iya tantance mace ko namiji ba a lokacin. Sai da ta juya don barin wajen da mugun sauri. Ina kallo ta kwance igiyar da ke jiki ta rungume su tsam a jikinta. Sannan cikin daƙiƙun da ba su wuce 3 ba ta ɓace wa ganina. A daidai lokacin suka ɓalla ƙofar suka shigo kuma a lokacin ne zoben da ke hannuna ya suɓuce ya faɗi. Na ji ƙarar faɗuwarsa, na yi saurin durƙushewa a wajen na hau lalubawa. Ɓari ɗaya hannuna ya samu nasarar ɗauka. Na dunƙule shi ina mamakin yadda aka yi zoben ya rabe. Tun daga ranar na tsinci kaina a cikin wannan wajen da ban taɓa saka ran fita ba. Na rasa kakata a ranar, na rasa yarana. Lallai kin fuskanci abubuwa masu yawan gaske sai dai ina miki albishir da kwanakin da suka riƙe miki a nan kaɗan ne. Ta yaya zan fita daga gidan nan? Allah ne zai yi ikonsa kan azzalumai. Kasancewar gate ɗin a buɗe yake ba su damar ganin duk shige da ficen da ke faruwa tsakanin gidajen biyu. Afra ce ta matsa mata akan lallai sai sun fito compound ɗin sun yi hoto. Suna tsaye suna hotunan ta hangi fitowarsu daga gidan nasa hankalinta ta tattara gaba ɗaya tana kallon sanda ya yi wajen motarsa. Tana tsaye jikin ƙofar da zai shiga motar ta zubo da attachment ɗin da ke kanta. Ya zo fiye da rabin bayanta sai kuma ta ɗaura ɗan siririn ɗankwali a saman gashin. Riga da siket ne a jikinta sai dai za ka rantse da Allah fitted gown ce. Yadda suka bi suka tafi da tsarin jikinta kamar dama can tare da jikin nata aka yi su. Who is she? Ta zunguri Afra tana nuna mata Umaima da ke tsaye suna magana da Sultan ɗin. Duk da bata ji me suke cewa ba, amma sai ta jirinta ya soso. Ko don ganin yanayin yarinyar duk kuwa da zamanta a ƙasar Turai, amma za ta iya bambance tsakanin mai tarbiyya da mara shi. Wace ita? Ta sake tambayar Afra. Wata low class girl ce, sanda muka zo da Abba ita ma ta zo hutu gidan mama. Kamar ko niece ɗin mama ce, a yadda na ji, ta fiye jin kanta shi yasa ni sam bata min ba. Sannan na ga alamu da take-takenta, ya Sultan take so. Ok, yayi. Ta amsa a daƙile, gaba ɗaya sai ta ji hoton ya fita a kanta. Ta kasa ɗauke ido daga kansa sai ta ga Sultan ɗin ya shiga mota ya tafi, ita kuma ta juya zuwa cikin gidan. Fuskar ta ɗauke da murmushin da bata bar wa Amra Tunanin murmushin menene ba. Ya ta bar wa Amra tunanin murmushin menene, kar ma ki ɓata lokacinki akan irin wannan tsohuwar. Ba za ki gane ba Afra, irinsu za su iya yin komai domin samun abin da suke so. Ya Sultan baya son ta, ba kuma zai taɓa son ta ba na san. Kalle ta fa kamar wata masara, babu kyawun gani. Ke kike ganin haka? Come on, kar ki ɓata ranarki da kanki da tunanin abin da ba mai yiwuwa ba ne. Na ji, mu koma ciki to. Ciki suka shiga, still Afra na ci gaba da son ganin ta yi convincing ɗinta. Ta kuma nuna mata dole sai ta yi shining idonta. Idan ta tsaya sanyi da salo-salo sai dai ta ji ana yi ba ita. Don yanzu mata akan namiji babu abin da ba za su yi ba. To win him over. Hannunsa ɗaya na saman steering, ɗaya kuma yana riƙe da wayarsa wadda yake ƙoƙarin kiran numbers ɗin da ya zo ya tarar da missed calls. Bayan barin wayar da ya yi a waya a mota ta kwana. Jiya da ya dawo gidan bai shiga da komai ba. Abincin da ya tsaya ya yi oda ya ɗauka kawai, shi ma kuma caccakala kawai ya yi ya rufe shi. Ya yi kwanciyarsa. Bin kiran ya fara yi ɗaya bayan ɗaya, wanda yawanci na abokansu ne sai 'yan asibiti. Yana gamawa da su ya nemo lambar Amra. Zai kira ta kiran mai gadin gidan Alhaji Safiyanu Madaki ya shigo. Bai ɗaga ba sai ta gama ringing sannan ya bi kiran. "Hello, ni ne Sultan. Na ki kira ka da layi na baka ɗaga ba. Idan ka samu lokaci ka zo gida, akwai maganar da nake so na faɗa maka. Ina wani abu mai mahimmanci ne, maganar mai mahimmanci ne, maganar ba za ta yi a waya ba." Eh gaskiya, shikenan zan zo. Ya katse kiran bai jira amsarsa ba, ya rasa me yasa kawai yake jin haushin Alhaji Safiyanu. Ko dan tunanin da yake a kansa na son amfani da shi domin cimma manufarsa ne ya sa hakan. Ko kuma dai akwai dalili, ba zai dai taɓa bari ya amfani da shi ba for his selfish interest. Jujjuya wayar take a hannunta, zuciyarta duk babu daɗi, a zatanta zai dawo bayan tafiyar tasa jiya. Ko da ba za ta tare ba, ya kamata ya dawo ya ganta kafin ya kwanta. Kuma ta kira shi sau biyu bai ɗaga ba, bai kuma biyo kiran ba, duk sai ta ji ta damu da hakan. Har sai da damuwar ta nuna a cikin yanayinta. Wayar ce ta yi ƙara har ta ɗan tsorata don ba ta yi zato ba, ta kalli sunan mai kiran tana sake ɓata fuskarta alamun ta yi fushi kamar yana gabanta. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga muryarta a cunkushe ta ce, "Hello, Assalamu alaikum." Wa alaikas salam. Good morning, morning my wife, kin tashi lafiya? Lafiya lau. Ya na ji ki haka, are you okay? Mm. To waye ya taɓa min ki? Mm. Tell me. Me ke faruwa? You, ni kuma, me na ni kuma, bawan Allah? Baka dawo jiya ba. Na kira no answer kuma baka kira back ba sai yanzu. Oh God, I'm so sorry kin ji? Wallahi jiya nan ba za ki gane ba. Anyway, ga ni a ƙofar gida, ki zo ɗakin Adnan sai mu yi magana. Okay, ta ce. Ta yi hanging kiran ta tashi da sauri. Sabuwar atamfar da ke jikinta wadda aka yi ma ɗinkin simple gown. Ta sake dubawa, ta yi mata kyau sosai, ta karɓi kalar fata ta. Ɗan lip balm ta shafa ta sake fesa turare ta fito a falo, ta ga Amra da sauran baƙin da ba su tafi ba, ta ja hannunta suka fito. "Raka ni, raka ni don Allah." Ina kuma? Ya Sultan ne yake ɗakin ya Adnan. Da sauri Afra ta ƙwace hannunta tana ja baya. "Wallahi ba zan je ba, an gaya miki wai ana raka mata ne wajen mijinta? Ki ji ki da wani zance. Haba Afra, dan Allah ki raka ni." Kai, you must be kidding me. Ya sun ban zuwa. Zan iya kai ki bakin boda dai. Daga nan sai na yi kwana na bar ki ki ƙarasa. Bakin boda kuma? I mana, iyaka ta bakin ɗakin. Mu je na ji. Ta ce tana sake jan hannunta. Suna zuwa ƙofar ɗakin Afra ta warce hannunta. Ta tafiyarta tana mata dariyar mugunta. A hankali ta tura ƙofar ta shiga kamar ɓarauniya, yana zaune a ƙasan kafet ya kalmashe ƙafarsa da ke sanye cikin baƙar safa. Hannunsa riƙe da kwaf yana shan tea suna magana da Adnan. Ba fa za a maida min ɗaki dandalin masoya ba ehe. Saurin sauke kanta ƙasa ta yi, kunyar ya Adnan na sake kama ta. Idan mutum ya jawo shi ya yi zuciya shi ma. Haka ka ce? Kar ka manta, yanzu matsayin yayanka nake. Au, au haka ne fa, sorry babban yaya, na tuba, ya fi dai. Ya ce yana ƙarasa sanya takalminsa. Ya zo ya hanyar fita yana ci gaba da mita. Ajiye kwaf ɗin ya yi miƙe tsaye sannan ya buɗe hannayensa. Ken, please. Noƙe kafaɗa ta yi sake cewa please. Ba kai ne ba, are you still angry? Ya ce yana matsawa inda take.
Okay, I'm sorry, ba zan ƙara ba. Wani abu ne ya faru which ba na son ma tuna shi. Ba wai na manta da ke ba ne, kina maƙale a nan. Ya nuna saitin heart ɗinsa. Kin yafe min mm. Oya, give me a hug. Ya sake buɗe hannayensa wider than before. Kunya take ji ta kasa motsawa ta yi abin da yake so. Ganin da gaske ba za ta yi ba ya sa kawai ya saka hannu ya jawo ta ya hugging nata ƙam. Ƙam-ƙam yana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta da ya kusa tafiya da shi zuwa wani bigire na daban. Knock knock aka yi knocking, janyewa ta yi kaɗan shi kuma ya amsa sallamar da Adnan ya yi. "Sorry to interrupt. Safwan ne yake neman ka, it seems like yana ta kiran ka baka ɗaga ba. Ya damu sosai, yanzu ma ya shiga gida, rashin ganin motarka da bai yi ba ya sa bai kawo kana nan ba, ni kuma ban faɗa masa kana nan ɗin ba, tunda ban san dalilinka ba. Na san zai neme ni dama, shi yasa ma na ajiye motar a can bayan layi. Ok, idan ka samu time ka kira shi." Ya juya ya fita. Wani abu ne ya faru? Ta tambaye shi tana kallon sa. Ɗaga kafaɗar sa yayi, babu komai fa. Amma yake neman ka? Eh, tun jiya ba mu haɗu ba, kin san dole ya neme ni. Ok, ta ce tana jan bakin da ta yi shiru don ta ga alamar ba zai ce komai ba a kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.